Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 26 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Rana ce ta Arfa, a dage a yi ibadar Allah, a nemi yafiyan Allah, a tuba wa Allah, a kuma roƙi aljanna tare da sauƙin rayuwa ga baki da kuma kada a manta a yi addu'a wa ƙasar mu Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Shawara ce kyauta cikin kwanciyar hankali na baka ba tare da ɓata lokaci ba ma ko na minti guda. Akwai bayanai da muke ɗauke da su duk da an riga an kammala kakan wasa ta bana. Kaka ta riga ta kammala, kowa ya riga gama lashe kofinsa, amma akwai wani gagarumin wasa a ƙarshen makon nan da yake jiran mu, wasan ƙarshe na gasar zakaru, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da PSG. Amma kafin sannan, har yanzu ana biki a sansanin ƙungiyar ta Arsenal na maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, barista daga ƙasar Amurka, ya turo saƙonsa mai nauyi, ya ce a sa data kawai a ci gaba da ka bayanai dangane da shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na tunkarar wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. To shikenan, kaga tun da ya turo saƙo kuma ya ce a sa data, dole daga kansu za mu faro bayanan da muke ɗauke da su, tunda akwai bayanai dalla-dalla, akwai bayanai iri-iri a cikin sansanin ƙungiyar. Wataƙila ka yi dakon faifan bidiyo da sanyin safiyar Litinin da ta gabata, ka bari, wallahi rikici ne kawai irin na'ura na ga maka aka yi ta fafatawa da ƙyar bidiyon ya sauka. Shikenan, ya ce kawai wallahi tsiya ne kawai irin na waya, wallahi tsiya ne kawai. Ina casa ta ne shi yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akwai bayanai a kansu a daidai wannan gabar, kamar yadda muke ɗauke da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Bayan Luis de la Fuente, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya, ya fidda jadawalin 'yan wasansa da za su dangana gasar cin kofin duniya, babu sunan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko guda ɗaya a cikin wannan tawaga. Za mu dubi waɗannan bayanan tunda ɗan takarar shugabancin ƙungiyar ta Real Madrid ya ɗauki wannan ma ya bayani a kansa a ƙoƙarinsa na ganin ya gamsar da mambobin ƙungiyar ta Real Madrid cewar shine ɗan takara mai nagarta da ya kamata ya lashe wannan zaɓe da ake shirin yi yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu dubi kalamansa baki ɗaya a daidai wannan lokaci, har da kan Jose Mourinho ya tofa albarkacin bakinsa a daidai wannan lokaci. Tabbas a cikin sansanin Barcelona ma muna ɗauke da bayanai, musamman bayan jadawali da aka fidda na 'yan wasan da suke yaƙin neman lashe kyaututtuka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za ka ji waɗannan jadawalin 'yan wasa daga matakin gwarzon ɗan wasan gasar, matakin ɗan wasan da ya fi taka rawa ɗan ƙasa da shekara 23, matakin masu horaswa ma duka 'yan takarkarin da aka fitar wanda suke yaƙin neman lashe waɗannan kyaututtuka gabaki ɗaya. A sansanin Barcelona akwai bayanai dangane da Julian Alvarez, wanda da alama yanzu kamar akwai wani abu da yake gudana a bayan fage. Za mu ji wannan bayanin gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai bayanai nan ma, saboda kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes ya mai da martani wa tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Roy Keane dangane da kalaman da kan wannan ɗan wasa, ko shakka babu. Za ka ji waɗannan bayanan. Muna ɗauke da su insha Allah, har ma da bayanai daga kasuwar musanyar 'yan wasa duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai bayanai sansanin Chelsea da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City gabaki ɗaya, da aka yi da kyau Chelsea akwai bayani kan ɗan wasan ta na tsakiya Enzo Fernandez. Sansanin Man City kuma ana iya cewar bikin ban kwana ne na ƙarshe City ta Pep Guardiola a daidai lokacin da yake shirin adabo da ƙungiyar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan insha Allah. Amma kamar yadda na ga maka, shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal barista tun daga ƙasar Amurka turo sakonsa, don haka dole daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za mu faru. Muna godiya 100% da wannan sako shugaba, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Saboda idan ka zauna ka kalli bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a halin yanzu, musamman bayanan da suka yi ta kai kawo a cikin kakan wasa zuwa matakin tsakiyar kakan wasa zuwa ƙarshen kakan wasa, za ka ga mutane sun yi bayanai iri-iri, kala-kala dangane da ƙungiyar ta Arsenal. A lokacin da aka tambayi mai horaswa Arne Slot bayani dangane da zakarin gasar ajin Premier na wannan kakan wasan, kasan me ya ce? Yana taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal murna, amma ba za a taɓa sake samun zakarun gasar ajin Premier wanda kashi 40 na ƙwallayen da suka zara duka a bugun kusurwa ne da bugun lungu da bugun tazara, set piece a turanci, kamar yadda wannan mai horaswan ya bayyana ba.
Wanda wannan ina iya ce maka sharan fage ne na tunkaran bayanai da mutane suka dinga yi dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kakan wasan. An kira Arsenal Set Piece FC, ba sa iya cin ƙwallo sai a bugun kusurwa da bugun lungu. Ba irin sunayen da ba gaya masa ba, hasali akwai matakin da aka kai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato Brighton, sai da yake ma ba a iya kallon ƙungiyar ta Arsenal, baya jin daɗin kallon wasannin su gabaki ɗaya. Amma duka yanzu idan ka zauna ka dubi wannan bayanan, zaka ga aikin banza ne, tunda a ƙarshe Arsenal ta cimma burin da take son cimma tare da yaƙinin ta gabaki ɗaya na kawo wannan kofin gida a ƙarshen kakan wasa. Arsenal batun watan Oktoba take saman teburin Premier. Tun watan Oktoba suke saman teburin Premier. Har yanzu da aka kammala kakan wasa suna wannan matakin. In baka manta ba, akwai matakin da aka yi an amince za su lashe gasar ajin Premier baki ɗaya. Sai ga Paul Scholes ya fito ya ce idan Arsenal suka lashe wannan gasa na cin kofin Premier, su ne za su kasance zakaru mafi muni a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gaba ɗaya. Yace an taɓa yin zakara mafi muni ne kuma tsakani da Allah ne. Babu wannan zancen ai. Labari ne kawai irin na 'yan adawa. An zo an yi bayani cewar Arsenal ɗin saboda ba su taka gamsasshiyar rawa ba ma a cikin ƙungiyar, ba wani ɗan ƙwallo da zaka gani ka ce shine fitaccen ɗan wasansa a wannan kakan wasan, ba wani ɗan wasa da zaka gani ka ce ya fi kowa zira ƙwallo a tawagar ƙungiyar ta Arsenal, ya cancanci a bashi kyauta, ba wanda zaka gani ka ce ya taka wata muhimmiyar rawa wajen zira ƙwallaye. Duk an yi ta wannan bayanin, an gama wannan, an zo matakin cewar na'urar VR ita ta tallafa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tare da alƙalan wasa. Duk an yi ta bayani kan wannan. An ɗauko bayani dangane da abin da ya faru karawansu da West Ham United, duk shi ma an yi ta bayani. Amma yanzu kuwa gajeren wandon wa ba abin da ya dame su. Duk hayaniyar banza ce gaba ɗaya. Hayaniya ce ta banza. Ni zan ga maka Arsenal ta cancanci lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba wani dogon zance. Ka san me, akwai guraben da ba za ka taɓa kai kanka a matakin hatsari ba ne. Hatsari ba zai taɓa kai ka wannan wurin ba ko da wasa. Wallahi sai iyawa. Hatsari ba zai taɓa sa ka ta taka rawar gani a wasanni 38 a jere har ka lashe wannan gasa ba. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ƙananan kofuna za ka iya ci. Gasar cin kofin zakaru ma za ka iya lashe ta a kame-kame saboda wasan duka guda nawa ne. A gama bala'i yanzu ka buga wasa 17 a gasar ajin zakarun ta nahiyar Turai. Ƙwarai ko da gaske. To amma gasar cin kofin mai Premier sai ka yi 38, ai dole ƙaryan kai ƙare. Dole ƙaryan kai ƙare. To akwai bayanin da na gani dangane da magana da ake yi na maganar rashin zira ƙwallo a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal a cikin wasanninsa da suke buga. Ana ganin ma ba sa mai da hankali wajen kai hararen zira ƙwallo ta hanyar da ya dace, tunda a tawagar su babu wani fitaccen ɗan wasan gaba da zaka gani ka ce gashi ya fi kowa zira ƙwallaye a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babu shi. Na yarda da wannan bayanin 100% saboda ai lambobin suna nan ana ganin su 100%. Amma ka san me, babu ƙungiyar da ake tare mata gida a gasar ajin Premier kakan wasan da aka kammala kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. In suka fito kowa koma gida yake kwanta ya jira su. Kuma Arsenal ɗin an bayyana cewa ita ce ƙungiyar da tafi kowa kai harin zira ƙwallo a daidai lokacin da abokan kara suke da aƙalla mutum tara a cikin akwatin yadi na 18 ɗinsu. Sun kai harin zira ƙwallo 112, sun zira ƙwallo 12 daga wannan, wanda duk gasar ajin Premier ba wanda ya kai su zira ƙwallo a matakin da ya zama na cewa an samu ƙungiyoyi waɗanda suke da sama da mutum tara a cikin akwatin yadi na 18. Ƙwarai ku da gaske. Sosai ma kuwa. Kuma wannan gaba ɗaya ko in ka zauna kai nazari akan abin duka, zaka gane cewar mataki ne na matsalar raunuka da ƙungiyar ta Arsenal ta fuskanta, shine inda gagarumin matsalar ta ya kasance. Shine gagarumin matsalar ta, musamman ɓangaren 'yan wasan gaba. Kuma ƙwallo na ƙarshe da Arsenal ta zira a matakin da ya zama na cewar abokan kara suna da aƙalla mutum tara a cikin akwatin yadi na 18 shine ƙwallon da Leandro Trossard ya zira a ragar West Ham United. Bayan Odegaard ya yi wannan bala'i, ka san akwai wani mataki da aka ji a wasan ransa ya ɓaci. Kaftin kenan ya ɗauki nauyin komai ɗora kan kafaɗansa, ya shiga da ƙwallon ya fita, aka yi bani in baka da shi, ya dawo nan ya karɓa, ya sake mai da ƙwallon ya fito da ita kafin ya ajiye ɗan wasa Leandro Trossard ya buga wannan ƙwallon a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Ƙwarai ku da gaske, ƙwallo ta shiga zare. To a wannan kakan wasan Odegaard sau 12 kacal ya buga mintuna 45 ko fiye da haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wannan kakan wasan, wanda billahi lazi duk wanda zai gama abin da zai gama sai dai ya gama faɗa duka, amma Odegaard ba ƙaramin amfani yake da shi a cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Tawaga nan ina ga maka duk wani ƙarfin su, duk wani kaza a rina shi a yi ta bayani, ai Eze yayi kaza, Eze kaza ne, duk ai a gama. Ƙarfin Arsenal a ɓangaren 'yan wasan gaba yana kan kafaɗin ɗan wasa Martin Odegaard.
Me yasa na gaya ma haka? In ka duba za ka ga duk wasannin da ya buga a nan ne ƙungiyar take taka rawar gani, musamman ɓangaren 'yan wasan gaba. Duk da ɓangaren 'yan wasan gaban gaskiya nan ma an samu matsaloli sosai, musamman maganar raunukan gaskiya. Dan 'yan wasan su na gaba wanda suka fi taka rawar gani mutum uku, Victor Gyökeres, Leandro Trossard da ɗan wasa Bukayo Saka, wanda a wannan kakar wasan ba su yi nasara ko sau ɗaya da suka fara wasa tare ba. Sun buga wasa 14, ba a duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kowane ɗaya daga cikin wannan wasa 14 ba duka da suka buga a cikin wasanni 38. Ƙwarai ku da gaske, wanda kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaban Arsenal da suka taɓa buga wasa tare na tsawon lokaci a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier wasa uku ne kacal. Dole za a samu rauni ko a samu wani matsalan da zai tabbatar da cewa dole a sai an sauya wani abu a wani wuri. To a ina ne wata tawaga za ta samu kwanciyar hankali irin haka da zira ƙwallayen da ta ga dama a cikin wasannin da take fafatawa? Duk da haka fa, in ka zauna ka duba gasar cin kofin zakaru, za ka ga yadda Arsenal ta dinga ciwa mutane zarafi karawansu da Bayern Munich, Inter Milan, Atletico Madrid, wanda suka yanke hukuncin bari mu yi fito na fito da mutanen nan, ai ƙarya suke, sai mun wargaza musu lissafi. Sun fito an fito, kaga yadda abin ya karkare. An yi wa Atletico 4-0. Inter Milan sun karɓi na ga 4-1 su ba. Bayern Munich a filin wasa na Emirates an zuba musu huɗu a raga su ma a cikin wannan kara. Kai, lokacin da City suka zo Emirates su ma kwanciya suka a gida. Hasali wannan ya kasance wasa da ƙungiyar ta Manchester City ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola ta samu mafi ƙarancin wato riƙe ƙwallo a ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa a tarihinsa na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ƙungiyoyi tara gida suke zasar tunkari Arsenal. Kisa duk ake ta wannan bayanin da cewar wai su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. A wannan kakan wasan Arsenal ta samu nasara da ci ɗaya tak mai ban haushi sau bakwai, wanda City ne kaɗai nasarorinsu da ci 3-0 ya zarce na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin. Arsenal tun rashin nasarar da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth da kuma Manchester City a jere wasanni biyu, tun lokacin babu wata ƙungiya da ta zira wa Arsenal ƙwallo a matakin wai a buga ƙwallo su wuce 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ɗaya bayan ɗaya zira musu ƙwallo a raga a wasanni shida da suka buga tun daga wannan lokacin zuwa yanzu. Babu wanda ya har da gasar cin kofin zakaru ba wanda ya tsaga ya shiga cikin su ya zira musu ƙwallo a raga a cikin wasa da ake bugawa. Wanda wannan ya baka tabbaci kai tsaye na cewar bayanin da Turawa suke, ɗan wasan baya su suke lashe kofi, kuma gashi sun lashe ƙungiyar wannan gasa na cin kofin Premier. A kodayaushe ina gaya maka, zan ce maka ƙarfin Arsenal ɓangaren tsaron baya su yi amfani da ƙarfin su kawai. Ƙarfin Arsenal ɓangaren tsaron baya su yi amfani da ƙarfin su kawai. Kaga inda ƙarfin nasu ya kai su, sun girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To sai ma kuwa magana ya riga da ya ƙare, ba irin sukar da ba su sha ba, ba irin bayanin da ba su sha ba dangane da maganar ba sa iya ƙarƙare fafutukar idan an zo irin wannan mintin. An ce ba sa iya tsallaka layi, a wannan karan sun tsallaka layi. Dan haka duk wani ƙorafi da ake aikin banza ne a lissafi na gaskiya. Duk shiriri ta ce kawai za a yi ta bayani ana kora kunya da hauka. Amma magana ta gaskiya shine kofi ya riga zo gida yanzu, lissafi ya riga ya kammala. Zakaran gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila su ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma sun cancanci lashe wannan kofi, ba ma wani dogon zance da ya wuce haka. Ƙwarai ko da gaske, ba wani dogon zance da ya wuce haka. Sai dai mu ajiye wannan bayanin a wannan mataki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tunda sun riga sun tsira da kofin su. Mu dangana sansanin Real Madrid tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a ƙasar Spaniya, mu ji inda zance kwana nan ba. Karo na farko a tarihi, ƙasar Spaniya ta fidda jadawalin 'yan wasanta da za su dangana wata gasa. Babu ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko guda ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ba Dean Huijsen, ba Alvaro Carreras, ba Dani Carvajal gabaki ɗayansu a cikin wannan tawaga, ba ma wani ɗan wasa kawai na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid duka duka. Nace to amma tsaya, mu dubi tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Wani ɗan ƙasar Sifaniya ne kamata a ɗauka da ba a ɗauka ba? Maganar gaskiya. To shi ne bayanin, babu ne. In ka duba tawagar Real Madrid wacce tafi kowace ƙarfi, in ka zauna za ka ce to gurbin lamba biyu Trent Alexander-Arnold. Uku kana iya cewar ɗan wasa wato Alvaro Carreras, na yadda shikenan magana ya riga da ya ƙare, shi ɗan ƙasarsa, amma babu shi a cikin lissafin mai horaswa saboda yana da Grimaldo da shi da Marc Cucurella wanda dama ko da yaushe su yake kira suke taka masa wasanni da su ya yadda. Yanzu kuma an zo lokacin ɗaukan 'yan wasan da ka yadda da su ne da dangana da su babbar gasa a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya, musamman idan an zo ga matakin wasannin ƙungiyoyin ƙasashe. Ɓangaren tsaron baya da tsakiya, in kowa da lafiyarsa, Militao ne da shi da ɗan wasa Antonio Rudiger, ba ma wani dogon zance. Tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ma ɗan ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya, sai Thiago Pitarch ɗin nan da ya fito yanzu, shi kuma yanzu ya fito.
Mintin sa nawa ne gaba ɗaya? 'Yan wasan gaba ba ɗan wasa Gonzalo Garcia ne shi kadai a cikin su. Shi kuma dama bai shirya shiga tawagar farko na ƙasar Sifaniya ba tukuna, tunda ma rahotanni sun bayyana cewa mai horaswan zai ɗauki wannan ɗan wasa su tafi ƙasar Amurka domin ya je ya ji yadda ake ji a tawagar ƙungiyar ƙasa a gasar cin kofin duniya. Zai ji tunda yaro ne, a hankali hankali shi ma lokacin sa zai zo sosai ma kuwa. To shine bayanin. Kuma dama a tawagar Real Madrid ɗin ma gaba ɗaya 'yan wasan su na baya mutum biyu kacal aka kira zuwa gasar cin kofin duniya na wannan shekarar da za a yi. Antonio Rudiger ne, sai mai barin ƙungiyar David Alaba, shi kuma ya zama dole ne wa ƙasarsa ta Australia ta ɗauke shi. Yasa dole bayan da ta iya haka za ta tafi da shi. Kwarai kuwa, ya za ta yi to suwa za su ɗauka tsakani da Allah? Alaba ko ba zai buga ba, akwai goge wanda yake da shi ne zai iya bayarwa. Sosai ma kuwa. Kaga na manta ko Elias Awal fa matarsa ta haihu. Wallahi sai yanzu da ne magana na abin ya faɗo min. Elias Awal matarsa ta haihu ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya raya wannan yaro ƙwarai da gaske a gidan Elias Awal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda tabbas na ga rubutunsa a shafin Facebook da ya tabbatar da cewa an samu ƙaruwa a gidansa. Muna addu'a wannan yaro Allah ya raya shi, Allah ya ɗaya ba shi, Allah kuma ya masa albarka. Eh, ƙwarai ku da gaske, Allah ya masa albarka. Shine fatan mu a daidai wannan gabar. To mu koma bayanin da muke dangane da tawagar 'yan wasan ƙasar Sifaniya da babu ɗan Real Madrid ko ɗaya a cikin wannan tawaga. Kwarai ku da gaske. Ɗan takarar shugabancin ƙungiyar ta Real Madrid Enrique Riquelme ya zauna ya bayani kan wannan al'amarin. Da ce Allah ya biya siyasa. In siyasa tana da hatsari. Wallahi na gama siyasa tana da hatsari. Kamar jira yake dama. Ana fidda bayanin kawai ya hau kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid musu rubdugu. Ya ce abun kunya ne, abun takaici ne a ce an fidda tawagar 'yan wasan ƙasar Sifaniya da za su dangana wata babbar gasa babu ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko guda ɗaya cikin wannan tawaga. Ya ce a daidai lokacin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana da 'yan wasa da dama a cikin wannan jadawali. Ya ce gaskiya gaskiya shi ya lashe takobin cewar yana da aniyar idan ya lashe wannan zaɓen dole ne zai kawo 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid fitattu su samu nasarar dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya su taka rawar gani wannan ƙungiya kamar yadda shugaban ya bayyana. Ɗan takarar kai abubuwan bai zama shugaban ba tukuna, ɗan takarar ne. Yace a daidai wannan lokaci suna da wani lissafi na musamman, suna da wani shiri na musamman wanda tabbas zai ƙayatar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yace to kai kuma dai ka samu abin da kake so. Kai kuma dai ka samu abin da kake so. Yace rashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a tawagar ƙasar Sifaniya abin takaici ne, abin kunya, ƙara nanatawa. Kuma hakan ya bayyana cewar irin ababen da suke faruwa kenan idan har ya zama da cewar an nuna rashin ƙwarewa a ayyukan tafiyar da ƙungiya. Yace idan har ya zama da cewar ana yanke hukunce-hukuncen ƙwallon kafa a ofishi, ba wai mutanen da suka dace ba ne suke yankewa, dama irin wannan matakin za a karkare. Nace kai ka yanzu ai sun faɗa ba kwanta, wallahi sai inda ƙarfin kai kare rubutu kawai na ga maka yadda ka san ya samu dambu kawai, wallahi tallahi irin wanda ya ji man nan da biredi kawai na cusa, haka yake wa shugaba Florentino Perez yanzu haka ya same shi irin waɗannan kalaman ko wallahi ko an ki ko an so akwai wanda kansa sai ya juya, ko wanda za su yarda da wannan bayanin gaba ɗaya kuma ba za su zaɓi Florentino Perez ba a wannan zaɓen da ake shirin yi, ba za su zaɓe shi ba. An masa tambaya dangane da gyaran filin wasa na Santiago Bernabeu, ya soki gyaran ma, ya ce gyaran ma aikin banza ne saboda an ji an ƙara tsuke wurare ne, an saka kujeru sun zama kusa da kusa, ba wani tazara mai kyau, ba wani daɗi da ake ji a cikin filin wasa. Na ce to in an zaɓe ka akwai sabon gyara da za a kenan a Santiago Bernabeu. Allah biya shugaba, Allah biya ɗan takara. Wallahi wannan dole sauya lissafin mutane ko an ki ko an so, ƙwarai ku da gaske. Enrique Riquelme ya bayyana cewar shi inda so samu ne a shirya masa wata muhawara na girmamawa tsakaninsa da Florentino Perez. Yawwa, kawai a zo a yi muhawara, kowa ya fidda bayani dangane da abin da yake shirin yi a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid idan har ya samu nasara a wannan zaɓen. Amma rahotanni sun ce baba fa ba zai yadda ba. Florentino Perez ya ki yadda. Ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma shi ya ce shi inda dan ta shi ne a shirya wannan muhawara sai a zo a gwabza a gani a cewar sa. Enrique Riquelme ya tabbatar da cewar a daidai wannan lokaci sun shirya tsab domin fidda bayani dangane da abin da suke sanyi a cikin sassanin Real Madrid a ranar Laraba mai zuwa. Yake abin da za su fidda abu ne wanda zai kasance abu mafi girma a tarihin Real Madrid cikin shekaru 120 da suka gabata. Ka shirya ba mutumina? Wallahi ka shirya. Riquelme ya tabbatar da cewa zai iya ba mu tabbacin cewa yanzu haka yana yarjejeniya da fitattun 'yan wasa guda biyu a duniyar ƙwallon kafa, wanda idan ya zama na cewar an fi jefa masa ƙuri'u ya lashe zaɓe zai kasa sansanin Real Madrid, kuma ya bayyana cewa abin da Madrid take buƙata kenan.
Enrique Riquelme ya tabbatar da cewar sallamar Xabi Alonso daga mintin farko kuskure ne a cikin sassanin ƙungiyar. Yace babu yadda za a yi mai horaswa ya gina tawaga a cikin watanni 3 gaba ɗaya. Yace ya kamata a ce an ba shi dama, an sahale masa tare da ba shi cikakkiyar goyon bayan da yake buƙata da kuma duk wani ƙarfi da yake buƙata domin tafiyar da ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Abinda muke kuka kai kenan kullum fa. Abinda muke kuka kai kenan kullum fa. Enrique Riquelme bai dasa aya a wannan wurin ba, dan ya ci gaba da bayani. Ya ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi maganin mai horaswa da Real Madrid take shirin kawowa, wato Jose Mourinho. Ya bayyana cewa yana da imanin Jose Mourinho mai horaswa ne mai kyau. Amma ya imanin cewa kuma ita kanta Real Madrid ba wai tana buƙatar wani abu na ƙanƙanin lokaci ba ne, a'a. Tana buƙatar wani abu na tsawon lokaci ne, tana buƙatar mai horaswa wanda zai zo gina tawaga ne a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace to kaji bayani, kai kuma ban san shirin ka ba, waye mai horaswan da kake son kawowa in ba Jose Mourinho ba yanzu? Ko Jurgen Klopp zaka kawo? Dan ka san akwai rahotanni da suka ce dama Jurgen Klopp ne da shi da Erling Haaland wannan shugaba wacce wannan ɗan takara ke son kawo a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. An tambaye shi dangane da kasuwa da aka yi tsakanin ɗan wasa Aurelien Tchouameni da shi da Federico Valverde. Ya ce shi a ganin sa maganar fito da yaƙin da aka yi ma ba shi ba ne matsalan, dan ka san Madrid ta yi ta bayanin cewar waɗanda suka fito da bayanin su ne suka kawo wannan matsala duka, kamar yadda shugaba Florentino Perez ya bayyana. Ya yi ta wannan bayanin a baya. To shi ya ce shi fito da bayanin ba damuwarsa ba ne gaba ɗaya. Yace babbar matsalar ita ce akwai matsala ne a yadda ake tafiyar da ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka, kamar yadda ya bayyana. Yace gaskiya wannan ya samu numban wayan Florentino Perez, kira kawai kina ɗauka. Wallahi kira kawai kina ɗauka. Ya ɗauki wayan ya riga wannan maganar da ya ma ya kira waya ɗauka. Wallahi na ga maka ya ɗauki wayansa. A to shine dai, in ba haka ba ai ba zai dinga surfa shi nan. To yana ji ya ce an yi yaki ba, ya ce matsalan kawai tana tafiya kan matakin da ake tafiyar da ƙungiyar ne, kuma wallahi yana da gaskiya. Ba maganar wasa ba, wallahi yana da gaskiya. Allah kuwa in ka zauna ka dubi kalaman nasa duk gaskiya ne. Duk gaskiya ne, yana da isassun kayan aiki da zai iya yakan Florentino Perez a wannan mataki na maganar shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma za mu jira mu gani yadda al'amarin zai kasance dangane da wannan zance na maganar zaɓe. Kamar da faɗa, an fidda jadawalin jerin 'yan wasa wanda za su yi takarar neman lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar cin kofin La Liga, kyautar gwarzon matashin ɗan wasa ɗan ƙasa da shekara 23 a gasar da kuma na masu horaswa. Kyautar gwarzon ɗan wasa, an fidda jadawalin 'yan wasa da suka haɗa da Lamine Yamal na Barcelona, Muriqi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca, akwai Kylian Mbappe na Real Madrid, Fabio Fornals wanda shi ma na cikin wannan lissafi, da kuma Nicolas Pepe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, wanda su ne mutanen da za su yi takarar neman lashe wannan kyauta. Nico Pepe yajin Afirka fa kenan. Yajin Afirka yana ciki shi ma. Tsohon ɗan wasan Arsenal. Kazalika dangane da jadawalin 'yan wasan da suke takarar neman lashe gwarzon ɗan wasa na 'yan ƙasa da shekara 23, akwai Fermin Lopez na Barcelona, akwai Arda Güler a cikin wannan toga shi ma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, akwai Moleiro na Villarreal, sai Victor Munoz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca shi ma a daidai wannan lokaci, ko Osasuna ne, wanda tsohon ɗan wasan Real Madrid ne. Yaron da ya je zubar da ƙwallo wasan hamayya na El Clasico kakan wasan da ta gabata, 'yan Madrid suka dinga kuza mara a shari har sai da ya bar ƙungiya. Yanzu ya zama mahaifa. Wallahi ya zama mahaifa. Madrid suna da mallakin kashi 50 na yaron nan. Wallahi maye ne shi yanzu. Ɗan wasan gaban Madrid ɗin nan, in banda Mbappe da Vinicius, gaskiya ba wani wanda zai iya kallon sa ma ya ce masa wani abu. Kaga lokacin da suka buga da Madrid ne tashi kashe Trent Alexander-Arnold da shi da waye sunan shi, ina ga Carreras ne. Ya wargaza ka ba lissafi a nan aka cire shi. Ya wargaza Trent lissafi, daga baya mai horo sun ce masa ya koma ɗaya ɓangaren, ya je hallaka Carreras. Yaro shege ne. Yaro shege ne. Kula da abin ku kawai. Inda ya shiga wannan lissafin a matakin da yake ai gaskiya ya ƙoƙari. Dangane da masu horaswa, mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick shine kan gaba, sai wato Badolas na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, sai Marcelino, wanda su ne masu horaswa guda uku za su yi takarar neman lashe wannan kyauta. Ƙwarai ku da gaske. Na riga na yi magana dangane da abin da ya shafi wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya, Luis de la Fuente. De la Fuente ya yi ƙarin bayani kuma duk dangane da maganar raunin matashin ɗan wasan sa na gaba Lamine Yamal. Ya bayyana cewa rahoton da suka samu ya tabbatar da cewa Yamal zai kasance a shirye domin tunkarar wasan farko ne ma ko na biyu a gasar cin kofin duniya. Yace don haka ba na maganar tsoro kawai. Sun shirya tsaf, za su tafi da shi ya je taka wasanni a gasar cin kofin duniya, a ga yadda abubuwa za su kasance ƙwarai da gaske wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na yi magana dangane da yunkurin Barcelona a kasuwar musanyar ɗan wasa, akwai jami'in Julian Alvarez.
Jami'in Julian Alvarez ya wallafa wani hoto da gangan a shafinsa na Instagram. Da gangan ya wallafa wannan hoton. Ya wallafa wannan hoton ne domin ya nuna wa duniya cewar yana birnin Barcelona. Abin da yasa haka kenan. Ya wallafa, gashi nan da ka gani ka san wannan birnin Barcelona yake 100%. Yake to wannan sako yake so isar ne ko kuma dai yana ƙoƙarin yin tsiya ne? Dan ka san abin ya kasu kashi kashi. Wataƙila tsiya ne yake wa Barcelona, wataƙila kuma tabbas ya je wannan birni domin a yi wata ƙwarya ƙwaryan yarjejeniya don Barcelona da san ina ne lissafin da zai kasance a yunkurinta da cefano Julian Alvarez a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Dan ƙasar suna matuƙar buƙatun Alvarez, suna matuƙar sha'awar cefano Julian Alvarez a wannan kasuwa. To kuma sayan Alvarez ba abu ne mai sauƙi ba, sai ka yi da gaske, sai ka haɗa baki da jami'insa, sai ka samu goyon bayan jami'insa, sai ka ɗan ware wasu kuɗaɗe masu ɗan kauri wa jami'in ka ce masa ya riƙe tukuna kafin ka samu kansa dan a gaya lissafin zai kasance. Ƙwarai kuwa, in ba ka ba wallahi mamaki za ka sha. Mama ba ƙaramin mamaki za ka sha ba kuwa. To shi yasa Barcelona ta dage, tunda ka sani dama lissafin da ta cefano ɗan wasan gaba ne a wannan kasuwa wanda masanin raga ne. Alvarez masanin raga ne. Joao Pedro ne dai sai a hankali, duk da shi ma kakan wasannin da ake shirin kammala ya zura ƙwallo 21 a gasanni daban-daban da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya yi ƙoƙari, wallahi ƙoƙari sosai mako, ya zura ƙwallaye da dama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Yin kan kuma uwa uba ma kenan, ball 60 ya sha na gama. Ball 60 kenan sha. Ko su Osimhen ɗin nan Barcelona suka lallaba da su, ba za a ji kunya ba gaskiya. Ba za a ji ba, amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ita kanta Barcelona a yunkurinta na inganta tawaga a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, la'akari da cewar burin kakan wasa mai zuwa kawai shine gasar cin kofin zakaru, gasar cin kofin zakaru, gasar cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, idan muka dangana sansanin wannan ƙungiya, ka san me? Muna zaune da oganmu da safe, muna doka musunmu da shi akan banki. Muna doka musunmu da shi akan banki. Muna ta bayani, yana faɗa ina faɗa. Yana ce ma na rina shi ta za yana faɗa ina faɗa. Na ce masa maganar gaskiya ne ai. Maganar gaskiya ne, amma na ji daɗi da ya tsaya ya saurare ni. Akwai abin da na gaya masa sai ya nutsu. Kana ji ai. Muna magana shi da kansa yake Girona ta dangana gasar cin kofin gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Sifaniya yanzu. Sai ce kuma amma tsaya. Ya kamata Man U ba su da hankali. Saboda in ka duba kaga ƙungiyoyin nan gaba ɗaya wanda suke fuskantar ƙalubale, musamman manya-manyan nan, duk gasar cin kofin zakaran nan da aka kasa sabo shine jirkita musu lissafi gaba ɗaya. Yace yanzu a misali ka kalli Chelsea, kalli matakin da suke, kalli Tottenham, kalli matakin da suke. Yace ka zauna ka kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, lokaci na farko da suka samu tikitin dangana gasar zakaru. Tun daga nan suka koma kasan teburin gasar La Liga, yanzu gashi sun ma taɓa ƙasa a wannan gasa gabaki ɗaya. Yace kalli Newcastle United. Yace masa to kai dai ka kawo bayanin yanzu kan ina sauraron ka. Sai na ce masa amma tsaya. Wannan bayanin duka da ake, in ka zauna ka dubi masu horaswan ƙungiyoyin nan duka da muka lissafa, wasu sun taɓa zuwa wannan matakin, wasu ba su taɓa zuwa ba. Carrick bai taɓa ɗanɗana gasar cin kofin zakaru a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiya na dindindin ba, sai a wannan karin da yake shirin ɗanɗanawa. Kuma gasar zakarun ma ta sauya, ba irin wanda 'yan wasan manyan suka taɓa buga ba ne gaba ɗaya. Wannan wani sabon salo ne ya zo da shi duka. Kuma ni dai a abin da na gani a Man U, maganar gaskiya, ba na tunanin ma Carrick yana da lissafin sauya tawagar 'yan wasa ya hutar da wannan ya hutar da wancan, ai saboda babu wani takamaiman ainihi da ƙungiyar take da shi wanda idan wannan ya cike wannan gurbin za a samu abin da ake buƙata ba, babu. Shine inda matsalar take. Kuma da na bincika wani teburi da na gani na yawan mintuna da aka buga a wannan kakan wasan, wallahi Burnley sun fi Man U buga mintuna. Man U ta buga minti 3,600 ne kawai da 56, ina ga an ba kuskure nake ba. Kwarai kuwa, 3,600 da wani abu suka buga gaba ɗaya. Burnley ta fi Man U buga mintuna, Everton ta fi Man U buga mintuna, hasali Wolves da dangana gasa mai daraja ta biyu yanzu haka sun fi Man U buga mintuna. Kwarai kuwa, a saman teburin buga mintunan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ce mai da minti 5,580. City ta buga 5,340. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Crystal Palace su ma sun buga minti 5,340 ɗin gaba ɗaya a gasanni daban-daban da suka taka a ƙasar wato Ingila da ma nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Yace to Man U kakan wasa mai zuwa suna cikin rikici. Ba ƙaramin rikici ba. Dole ne mataki na farko shine kai cefane mai nagarta. Dole ne kai cefane mai nagarta tun kafin a je ko'ina. Dole ya zama dole a kanka wannan. In kuma baka yi wannan cefanen ba za ka sha mamaki na ga maka. A kai cefanen ma ya ƙare. Kai kakan wasan da ta gabata idan baka manta ba, Arsenal raunuka da suka wargaza ƙungiyar lissafi.
An zo wani mataki ma babu 'yan wasan baya ƙungiyar, babu 'yan wasan gaba ƙungiyar, kawai dai ana buga wasannin ne. Hasali 'yan bencin su da suka zauna a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru kakan da ta gabata, 'yan wasan duka yanzu ba sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, saboda Arsenal ta fahimci cewa dole sai mun yi kora, dole sai mun kashe kuɗi mun cefano tawagar 'yan wasa ya zama na cewa tana zurfi kuma tana da nagartar da ake buƙata. Ba ka tsaya kana kame kame ba ne ba, ba ka tsaya kana kame kame ba ne gaskiya. To shi yasa yanzu manyan hankalin ta karkata akan kasuwar musanyar 'yan wasa. Eh, dan an ce dole za su yi ƙoƙari kafin tunkarar gasar cin kofin duniya, kamar yadda suka ci fano Matheus Cunha kasuwar da ta gabata, za su sayi ɗan wasan tsaki yanzu haka. Rahotannin masu ce United yanzu shirinta ya ma sha gaban duk sauran shirye-shirye da ta yi na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa a shekarun baya, musamman 2024. Kakan wasan da ta gabata an ce sun sani lissafi ne na maganar buga caca, cacin da sai sun shirya mata, amma yanzu sun riga sun shirya, sun lissafa, sun ma fidda jadawalin 'yan wasan da suke son saya, kuma suna ƙoƙarin tattaunawa ne domin kammala wannan bayanin su samu su yi cefane ɗaya mai amfani kafin a fara murzali da a gasar cin kofin duniya. Yanzu an ce kare gyara kyauta yana buƙatar Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United wanda sun taɓa ƙasa. West Ham yanzu an bayyana cewa tana fatan za a yi yaƙin neman ɗaukan wannan ɗan wasa, kisa tun daga mintin farko aka yi masa farashi fan miliyan 55, sai ko bari fan miliyan 55. Kada ka yi tunanin wai duk sun dangana gasa mai daraja ta biyu zai sauƙi, wallahi kuɗin ƙaruwa zai yi, musamman akwai manyan kungiyoyi da suke sassa, wallahi farashin zai tashin gauran zabo ne gama. Haka abin yake dama. Na ga wani bayani ma da aka ce lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ta dangana gasa mai daraja ta biyu, Manyu da ta je sayan Roy Keane a ƙungiyar sai da ta karya tarihin cefanen 'yan wasa a ƙasar Ingila. Ɗan wasa mafi tsada a wannan lokacin Roy Keane shine aka sai shi da wannan tsadar. Yace to abin ba na yi ne, dole sai kun jajirce gaskiya, dole sai kun jajirce. Dangane da Roy Keane, kasan Roy Keane ya yi bayani dangane da Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ya samu guri shi ma ya mayar masa da martani. Wallahi na ji daɗin martanin da Fernandes ɗin nan ya mayar masa. Saboda a wani tattauna da suka yi, Bruno Fernandes ɗin da shi da wani gidan talabijin, Fernandes ya mai da martani inda aka ce ya ji kalaman da Roy Keane ne na cewar a wani lokaci ma Fernandes ɗin ya bayyana cewa akwai lokacin da zai zo da ƙwallo zai tsaya na tunani zai buga ƙwallon ne ko kuma a'a zai ba da tallafin sa da ƙwallo ne, waɗannan bayanan. To Roy Keane ya cakuɗa lissafin sai je bayanin ba daidai ba. Shi kuma Bruno Fernandes dai kalli bayanan sai ya zo mai da martani a nan wurin. Yace shi mutum ne wanda yake amincewa da duk sukar da ake masa saboda ya fahimci cewa ana so ne ya gyara. Yace amma abu guda ɗaya da ba zai amince da shi ba shine ƙarya. A yi ƙarya da sunansa yake ba zai taɓa yarda da maganan ƙarya da sunansa ba. Yace shi kenan magana ya ƙare Fernandes. Ka gama magana yi. Ka gama magana. Abin da yake damuna shine ko kaga da Roy Keane da Paul Scholes, Gary Neville yanzu kamar yana so ya fita a cikin su. Ka gane su ba za ka taɓa ji sun yaba kowa ba. Kowa ɗan iska ne. Matsala da su kenan. Musamman Roy Keane. Roy Keane babu uban da ya taɓa ƙoƙari a idonsa shi a Man U. Shi ne matsala da shi kawai. Aƙalla akwai lokutan da idan wane ya taka rawa jinjina masa, a aka ce wane ya yi kaza da kaza to da nake, amma ɗan wasa irin Roy Keane dama wanda har aka zo matakin da ya zama da cewar wai shi amma sallame shi ne daga Man U saboda sukar ƙungiyar dai a gidan talabijin ɗin ƙungiyar, to ai kenan. Ya kamata ce dama kun san halinsa. Ya kamata ce kun san halinsa. Bruno Fernandes an tambaye shi dangane da maganar wato ƙoƙari da yi na ganin ya watsi da tayin da aka yi masa da ƙasar Saudi Arabia na fam miliyan 200. Ya ce gasar ajin Premier shine gasar da yake son ya kasance kuma shine gasar da duk duniya babu kamar sa. Ya ce ka zaɓi gaskiya. Ka kama gaskiya kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City an yi ban kwana ne na musamman da Pep Guardiola, ana iya tura na ƙarshe ba ma shi kaɗai ba, har da Bernardo Silva da shi da ɗan wasa John Stones, kaga da tsaffin 'yan wasan ƙungiyar duk sun zo, su Vincent Kompany, su Jack Grealish, duk da Grealish contract sa bai ƙare ba, duk dai an yi wannan biki tare da su na ban kwana wa Pep Guardiola a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Rahotanni sun ce Pep bai shirya barin Man City ba, ya so ne ya kai wato gasanni guda 10 na Premier da ya lashe, ka gane ai. Ya so ya taka tutar sai ya shiga gasar ajin Premier guda 10 sai ya adabo da gasar kawai. Abin da ya so kenan. Amma faɗuwar guzman da suka kakan wasan da ta gabata shine abin da ya kashe masa gwiwa gaba ɗaya. Yace to lokaci ya riga da ya ƙare kawai bari tafi. Shike ne ya tattare nasa nasa kawai zai ƙara gaba, magana ya riga da ya ƙare. Nace ɗan duniya Allah ne kama ka. Enzo Fernandez ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an bayyana cewa yana ganin shi fitacce ne kuma ɗan wasa ne tauraro a duniyar ƙwallon ƙafa. Don haka.
Ya kamata a ce yana fafutuka ne a matakin wato taka rawar gani wa manyan ƙungiyoyi da kuma manya-manyan gasanni. Chelsea kakan wasa mai zuwa ba za ta shiga irin wannan matakin ba saboda ba su samu tikitin ba, la'akari da irin gwagwarmayar da suka yi. Amma duk da haka Chelsea an bayyana cewa babu wani sabon bayani a gurinta, kuma tana tsammanin cewa duk wani bayani da ake bayani ne kawai na shafukan sada zumunta, babu gaskiya a ciki. Tana sa ran cewar Enzo Fernandez zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar, zai kuma ci gaba da taka musu wasanni kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ai a daidai wannan lokacin da ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.